Bismillahirrahmanirrahim. Ni Bora ce. Babi na 7. Hanan ta girgiza kanta alamar a'a. Nasima ta ce, yanzu tashi za ki yi ki je ɗakin Hajiya Hajjo. Tunda Dadi ba ya gari ki ce mata za ki je kitso. Na san ba za ta hana ki ba saboda tana son ta ga ana fita in Dadi ba ya nan. Saboda ta samu shaidar ce masa mace na fita yawo in ba ya nan. Kin san a kullum a jin haushin auren da Dadi yake yi take. In ta ji ya yi saki har murna take sosai ranar saboda jin daɗi. Hanan ta ce, ni wallahi mamaki ma take ba ni a kan wannan kishin nata da take yi. Yanzu in ban da abinta miye abin kishi a wajen Alhaji Nasir? Mutumin da yake mu'amalar aure da mace ta baya sannan cikin gidansa ba wani kwanciyar hankali. Irin wannan rayuwar ta gidan nan yanzu har wata abar so ce? Nasima ta yi ɗan murmushi don tana jin ciwon halin mahaifin nata da yake yi. Sai lokacin Hanan ta tuna da cewa Alhaji Nasir fa mahaifin Nasima ne, kuma duk lalacewarsa dole za ta kira sa da sunan uba. Cike da jin nauyin Nasiman ta ce, ki yi haƙuri Anty Nasima don Allah a kan abin da na faɗa game da mahaifinki. Nasima ta yi murmushi sannan ta dafa kafaɗar Hanan ta ce, babu komai ai halinsa ne, kuma ni ma na tsani halin nasa. Yanzu dai tashi ki je ki tambayi Hajiya Hajjo ɗin, sai ki same ni a ƙofar gate ina jiran ki. Ko da Hanan ta tambayi Hajiya Hajjo ba ta samu wata matsala ba ta amince mata. Hanan ta shirya ta saka hijab ɗinta ta fita. Tun da aka kawo ta gidan Alhaji Nasir yau ta fara zuwa ƙofar gate ɗin gidan. Tana fita ta hangi Nasima a tsaye sanye da hijab ita ma. Tana ƙarasawa suka fita titi suka hau Napep suka nufi gidan su Suwaiba. Da yake Nasima ta san gidan ta sanadiyyar zuwan da ta yi lokacin da babar Suwaibar ta rasu. Suna tafe Hanan ta ce wa Nasima, yanzu ya za mu yi da kitso kuma? Kar mu koma gida Hajiya Hajjo ta ga ban yi kitso ba fa. Nasima ta ce, in mun fito daga gidan sai mu je gidan su wata ƙawata ta iya kitso sosai, sai ta yi miki. Suna zuwa suka sauka Nasima ta biya kuɗin, sannan suka shiga lungun gidan su Suwaiba. Zunnur tun da ya ji labarin Hanan ta koma Jos hankalinsa duk ya bi ya tashi. Allah-Allah yake su yi exam su samu hutu ya nufi Jos don ganin halin da Hanan ke ciki. Haidar sau da yawa zai saka Zunnur a gaba yana tambayarsa ko lafiya, ganin yadda ya canza gaba ɗaya. Amma kwata-kwata ya ƙi faɗa masa, sai dai ya ce ba komai. A haka har suka fara exams, suka kammala. Ko da suka kammala Zunnur ya yi shirin zuwa garin Jos, ba tare da ya faɗa wa Haidar ba. Kawai ya ce zai je gurin wani abokinsa amma kwana 2 zai yi ya dawo. A haka suka yi sallama ya nufi hanyar Jos. Lokacin da Zunnur ya iso Jos da ƙyar ya gane unguwar su Hanan. Yana zuwa ya ga gidan duk ya canza tamkar ba gidan ba. Tsayawa ya yi a ƙofar gidan yana neman yaron da zai aika cikin gidan. Yana tsaye sai ga wani yaro ya zo wucewa. Da sauri Zunnur ya tsayar da shi sannan ya ce, ya shiga cikin gidan ya ce ana kiran Hanan in ji yayanta. Yaron ya shiga cikin gidan ya sanar da saƙon Zunnur. Lokacin Kawu Idi yana zaune yana cin abinci. Duban yaron ya yi ya ce, wacce Hanan kuma kake nema? Ai Hanan ɗaya ce a gidan nan kuma an yi mata aure. Yaro yana jin haka ya fito ya je don sanar da Zunnur. Kawu ya dubi Safara'u ya ce, ki ji wani tsohon zance, wai ana kiran Hanan. Ai yanzu Hanan sai dai mu fara maganar zuwan ɗanta. Safara'u ta taɓa baki sannan ta ce, to ka tashi ka leƙa ka gani ko wani ɗan uwan naku ne tunda na ji an ce yayanta. Kawu tuni ya miƙe don fita ya ga waye ke neman Hanan ɗin. Lokacin da yaron da Zunnur ya aika ya dawo masa da zancen wai an ce ta daɗe da yin aure, sai da ya ji ƙirjinsa ya buga. Sake tambayar yaron ya yi ya ce, Hanan ka ce kuwa? Sai ga Kawu Idi ya fito yana duban Zunnur ɗin sannan ya ce, sannu da zuwa ɗan samari, amma ban gane daga ina ba. Zunnur ya gaida Kawu cikin girmamawa, shi ma amsawa ya yi cike da sakin fuska. Zunnur ya ce, ni ɗan gidan yayan Ammin Hanan ne daga Lagos. Na zo ne in ga lafiyarta shi ne abin da ya kawo ni. Kawu na jin hakan ya canza fuska sannan ya ce, au to don na ɗauko ta shi ne aka ce muku ba ta cikin ƙoshin lafiya? To ka sani na fi kowa iko da Hanan, shi ya sa na je na ɗauko ta, kuma na aurar da ita. Wata irin zabura Zunnur ya yi yana duban kawun. Cikin wata murya ya ce, wanne irin aure kuma? Hanan ɗin nawa take da za a yi mata aure fi sabilillahi? Kawu ya dubi Zunnur ya ce, so kake sai ta jawo min abin kunya za a yi mata kenan. To ka sani, ban shirya ɗaukar rainon shege ba a gidana. Ina so in ka koma ka shaida wa uwar tata cewa na aurar da Hanan, Kuma dama ai ni ne maɗaurin aurenta ba wani ba. Zunnur wanda yake jin zuciyarsa na wani irin tafasa saboda takaici, ji yake yi tamkar ya shaƙo wuyan kawun Hanan ɗin ya hau shi da duka, saboda abin da ya yi. Ta ya zai aurar da Hanan alhalin mahaifiyarta ma ba ta sani ba? Yanzu ya zai yi da soyayyar Hanan wacce a kullum take yi masa barazana, tamkar za ta haukata shi? Tabbas, ya san wannan auren ba inda zai je matuƙar yana numfashi, don ba zai taɓa bari Hanan ta yi rayuwar aure da wani ba in dai ba mutuwa ya yi ba. Kallon kawun ya yi ya ce, "Ina so a raka ni gidan Hanan ɗin don in ganta." Kawu Idi ya dubi Zunnur ya ce, "Ka san ba zan taɓa ɗaukar ƙafa na raka ka gidan Hanan ba. Ta ya ma za ka je musu gida kana ƙato da kai? Ko so kake ka kashe mata auren ne?" Zunnur ya ce, "A'a, ta ya zan kashe mata aure daga zuwa ganinta kawai?" Kawu Idi ƙememe ya ƙi ya ce ba za a raka Zunnur gidan Hanan ba. Dole haka Zunnur ya haƙura ya bar ƙofar gidan. Cikin gari ya shiga don ya samu abinci ya ci ya san abin da zai yi. Su Hanan suna shiga cikin gidan su Suwaiba suka same ta a zaune jingine da filo a bayanta. Duk ta rame, ta koma wata kala tamkar mai cutar HIV. Sallama suka yi musu suka iso sannan suka gaisa da mahaifiyarta. Suka zauna kan shimfiɗar da take a kai. Bayan sun gaishe ta suka yi mata ya jiki. Duban su Suwaiba ta yi tana son sanin fuskokinsu. Sai Nasima ta ce, "Anty Suwaiba, ni ce Nasima fa, ko kin manta da ni ne?" Suwaiba tana jin muryar Nasima ta gane ta. Take ta tuno da Alhaji Nasir. Hawaye suka fara fitowa daga idonta. Magana ta fara cikin wata irin murya wacce take nuni da tana jin jiki sosai. Cewa ta yi, "Nasima, ya kike, ya sauran 'yan uwanki kuma?" Nasima ta ce, "Lafiya ƙalau kowa yake, Anty Nasima." Sannan ta ci gaba da magana, "Daman zuwa na yi duba ki ni da ƙawata kuma antina." Suwaiba ta dubi Hanan ta ce, "Na gode, kin ji baiwar Allah." Hanan ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ba komi, ai yi wa kai ne." Nasima ta gyara zama ta ce, "Anty Suwaiba, wannan ɗin da kike gani matar Dadi ce. Ya auro ta ne bayan ya rabu da ke. Ita auren ƙiyayya aka yi mata da Dadi don ba son shi take yi ba. Ke kuma na ga kamar ke da shi ba auren ƙiyayya kuka yi ba. Don Allah muna son sanin meye ya raba ku da Dadi har ya sake ki, kuma me yasa ke ma kika kamu da rashin lafiya tamkar sauran matan da yake saka kafin zuwanki?" Suwaiba take ta fara hawaye tana tuno irin zaman da suka yi da Alhaji. Kallon Hanan ta yi ta ce, "Tabbas kina cikin tashin hankali ba ɗan kaɗan ba. Duk da na ce ba wanda zai ji sirrin Alhaji, amma yau na ji a raina ina son sanar da ku waye Alhaji. Duk cikin matan Alhaji ba wacce ta san me Alhaji yake yi, kamar yadda na sani. Amma kafin na fara gaya muku ina so in yi miki tambaya." Ta kalli Hanan. Hanan da ta gama tsorata ta ce, "Ina jin ki." Suwaiba ta ce, "Alhaji Nasir yana kusantar ki ta baya ko?" Tuni wata zufa ta karyo wa Hanan ta ce, "I, yana yi." Murmushin takaici Suwaiba ta yi sannan ta ce, "Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya raba ni da Alhaji Nasir, kuma ke ma tabbas zai raba ku da shi matuƙar za ki ɗauki shawarata. Da farko dai Alhaji Nasir ya gan ni ya nuna yana so na, ni ma kuma na so shi tamkar yadda ya so ni. Sosai yake min ɓarin kuɗi tamkar ba ya jin ciwon neman su. A haka har muka yi aure. Matsalar da na fara fahimta da Alhaji Nasir ita ce, duk lokacin da zai zo min kwanciyar aure to da tsakar rana zai zo, kuma sai ya ce ta baya yake so mu yi ba ta inda Allah ya halatta masa ba. Tun ina bijirewa har na fara sakin jiki da shi. Ganin na ba shi haɗin kai ba tare da ina gardama ba hakan ya sa yake sakar min kuɗi sosai, kuma duk wani aikin cikin gidan nan ya hana a bani ko ɗaya. Sannan kullum muna hanyar fita cin abinci, don ba na cin girkin cikin gidan. Ana haka wata rana Alhaji ya yi baƙi, wato wasu abokansa suka zo daga Kaduna. Ranar girke-girke masu daɗi aka yi a cikin gidan, don kowa sai da ya ci ya ƙoshi. Ina fatan kin tuna da ranar, ta dubi Nasima. Nasima ta ɗaga kai alamar ta tuna. Suwaiba ta ci gaba da magana. A wannan ranar kamar an mintsine ni na tashi na nufi ɓangaren Alhaji, wanda duk yacce yake son mace ba ya bari ta je ɓangarensa, kuma ya sha gaya min cewa duk matan da yake saka saboda suna zuwa ɓangarensa yake sakin su. A lokacin na tambaye sa me yasa ba ya son a je ɓangaren nasa, sai ya ce min wata rana zai faɗa min. To a wannan ranar da ya yi baƙi ya sa na nufi ɓangaren Alhaji cikin sanda, ba tare da kowa ya gan ni ba. Ina zuwa na shige falo nasa, na ji alamar ba sa ciki shi da baƙin nasa. Ta cikin labule nake bi har na zo ƙofar bedroom ɗinsa.
A nan na ji wani irin nishi yana fitowa tamkar na yanka wani abu. A hankali na tura ƙofar ba tare da na ji tsoro ba. Ina shiga na laɓe bayan labule ina leƙo kaina. A lokacin idanuwana suka yi arba da wani mugun gani. Alhaji Nasir ne shi da abokansa tsirara haihuwar uwarsu da ubansu. Sai amfani suke yi da junansu ta ɗuwawu, wato ta inda yake amfani da ni. A gabansu kuma wata ƙwarya ce wacce wani gari yake a cikinta. Ina tsaye ƙafata sai rawa take, jikina sai kyarma yake yi. Na kasa daina kallon su kuma na kasa ficewa daga ɗakin. Lokacin da maniyyi ɗinsu ya zo zuba, nan na ga sun zuba shi cikin wannan ƙwaryar ta gabansu. A nan take wannan garin ya rikiɗe wata irin halitta suka fara wasu surutai. Tun da na ga haka na yi saurin fitowa daga cikin ɗakin, ba tare da sun kula da ni ba. Tun da na dawo ɗakina zazzaɓi mai zafi ya rufe ni. Na dinga kyarma tamkar mazari. Bayan wasu awanni sai ga Alhaji ya shigo ɗakina. Ina jin muryarsa na ji faɗuwar gaba. Nan ya nuna yana buƙatata kuma ta bayan yake so ya yi. Tuni na ce sam ban san wannan zance ba. Tun daga wannan ranar muka fara samun matsala sosai da Alhaji. Don fir na hana shi jikina, saboda abin da na gani. Kwata-kwata cikin gidan Alhaji Nasir ya fice min a kaina. Har sai da ya sake ni sannan na ji sauƙi. Sai dai kuma tun da na dawo gidanmu wasu irin tsutsotsi ke fitowa ta ƙasana. Ga shi kullum cikin zazzaɓi mai zafi nake. Ba kalar asibitin da ba mu je ba amma sun kasa ganin cutar da ke damuna. Wannan kuma ya samo asali ne daga Alhaji Nasir, don na san ba wanda zai saka min wannan cutar sai shi. To kun ji dalilina na fitowa daga gidan Alhaji Nasir. Dukansu sai da labarin ya firgita su sosai, don Hanan har wata irin zufa ce ke karyo mata. Suwaiba ta share hawayen idanuwanta ta ce, "Wallahi na yi da na sanin auren Alhaji Nasir ba iyaka." Ta dubi Hanan ta ce, "Ki tashi tsaye da ibada da kai wa Allah kukanki, don kina cikin babban tashin hankali. Ni a jikina ina jin na kusa mutuwa, saboda irin azabar da nake ji a cikin jikina." Sosai su Nasima suka tausaya wa Suwaiba, nan suka yi mata addu'ar samun lafiya. Miƙewa suka yi suka yi mata sallama. Nasima ta ba ta 2,000 ta ce ta sai magani. Sosai ta ji daɗi tare da yi mata godiya suka tafi. Zunnur tun da ya baro gidan kawun Hanan ya sami wani rastoran ya ci abinci. Yana gamawa ya biya kuɗin tare da nufar hotel don ya kama ɗaki ya kwana kafin gobe ya wuce. Hanan da Nasima tun da suka fito daga gidan su Suwaiba kowacce ta kasa magana. Suna tafe tamkar kurame. Hanan ta ce, "Wai yanzu ina ne gidan ƙawar taki da kika ce za ta yi min kitson? Na ga mun yi yamma da yawa." Nasima ta ce, "Mun kusa zuwa don ni ma haka wallahi. Na fi son mu yi sauri mu je ta gama yi miki mu wuce gida." Hanan sauri ta yi ta buɗe jaka ta ɗauko niƙaf ta saka, saboda tana ganin tamkar za su yi karo da Alhaji Nasir, don yanzu wani mugun tsoronsa take ji, tamkar kar ta koma. Suna tafe har suka iso gidan su ƙawar Nasima. Sun yi sa'a kuwa tana nan. Ba wata-wata Nana ta hau yi wa Hanan kitso. Tana gama mata suka yi sallama suka fito. Napep suka tare, sai dai sun tadda akwai mutum ɗaya a ciki. Ganin magariba ta yi ya sa suka hau ba tare da ɓata lokaci ba. Zunnur da ke cikin Napep yana ɗauke da face mask a fuska ya ɗan ɓata rai ganin an haɗa shi da mata. Hanan ce kusa da shi sai Nasima a ƙarshe. Hanan ita ma niƙaf ne a fuskarta shi ya sa ba wanda ya gane ɗan uwansa. A haka har suka sauka daga cikin Napep ɗin. A nan Hanan ta manta da jakarta saboda sauri kar Alhaji ya dawo. Sai da suka yi nisa da sauka Zunnur ya ga jakar tasu. Da sauri ya ce wa mai Napep, "Ka ga matan da suka sauka sun manta jakarsu." Mai Napep ya ce, "Sun yi wa kansu, don ba zan koma neman su ba. In ka bibiya babu komai a ciki sai kayan kwalliya." Zunnur samun kansa ya yi da son ganin meye a cikin jakar. Hannu ya sa ya ɗauka ya zuge ta. Kuɗi ya gani a ciki 3,000, sai ɗan ƙaramin madubi da kuma wani hoto wanda fuskarsa yake a kife. Ji ya yi yana son ganin hoton. Hannu ya saka ya ɗauko shi. Yana dubawa ya ci karo da hotonsa, a bayan hoton an rubuta, "I love you Yaya Zunnur." Sai kuma a ƙasan rubutun aka saka, "By Hanan." Wata ƙara Zunnur ya yi wacce sai da mai Napep ya taka birki ya tsaya. Da sauri ya juyo yana duban Zunnur sannan ya ce, "Lafiya kuwa malam irin wannan ƙara?" Zunnur ya ce, "Please don Allah ka juya mu koma wajen da ka ajiye matan nan. Wallahi ko nawa kake so zan ƙara maka." Mai Napep ya dubi Zunnur ya ce, "Saboda me maigida zan koma?" Zunnur ya nuna masa pics ɗin sannan ya yi masa bayani a cikin jakar ya gani.
Tabbas ya san wacce yake nema ce. Tuni mai napep ya gamsu da hujjar Zunnur, ya juya zai koma wajen da ya ajiye su Hanan.